Hausa. Manzo Allah ya ce duk wani Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya shiba kaskanci da wulakanci da duk wanda ya saba min. Saba mini kana kiran makanka wulakanci, kana saba min kana kiran makanka kaskanci. Shi yasa ku duba duk wanda ya saba da manzo Allah kaskantacce ne. Ku da ku duba malumin bid'a, in dai dan bid'a ne ko ya yake da digiri, shi kaga yana da siffan wauta. Kaga mutum ya samu professor, ba ƙaramin digiri ba ne, amma saboda bid'a shi zama kamar yaro kankani, har ya cewa wani na karanta Qur'ani kasa da 30 minutes. Kaga wauta. Kuma kaga tun da dan bid'a ne kullum kaskanci yake cikawa da shi. Ya kare ya zagi ubangidan shi, ya zagi Shehu Ibrahim. Wallahi ya zagi Shehu Ibrahim, wai jahili ne. Haba makari, me Shehu Ibrahim ya maka ka ce ma Shehu Ibrahim jahili don ya kassama hadisin manzo Allah wa sataftariqu hazihi al-umma ala 73 firqa? Ka ce mai jahili, me ya maka? Shehu Ibrahim fa ya girmi babanka, kana zage shi. To kan bata lokaci. Shi sa duk abin da ya burge maka, duk abin da ya burge ka cikin rayuwa, sujada kake yi. Abin da nake roko kuma nake nasiha shine a yi ma Annabi Muhammad salati. Salati babban ibada ne, babban aiki ne. Abin da ya bar salati yayi daraja, yayi mutunci, Allah da kansa ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allah, ga Allah, wa mala'ikata, sannan ce yusalluna 'alan nabi, ga Allah ga mala'iku. Su waye na uku? Ya ayyuhalladhina amanu kun ma'al mu'minin. Kai ma ka kasance cikin mu'minan. Ga Allah ga mala'iku, kai ma me? Kai ne na uku. Shi yasa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Salatin kuma na manzon Allah ya ishe mu.
Insha Allah.
Ar-rijal hawla rasul, sahabban manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
A mafi yawa kullum zan fara karatu she na mu na yi muqaddima da yanda Allah ya jinjina musu. In Allah na jinjina ma mutum, ko Allah ya jinjina ma mutum, ko Allah ya yabi mutum, to ya kamata wajibi ne kanka ka je ka gane me yayi, domin Allah bai yabon karya, kuma Allah ya fi ƙarfin karya.